Shin a tsangayance idan aka ce Bukhari, an sai dai Bukhari na Muslim, to wannan muwa muna da Bukhari. Menene Bukhari? A wani guri ake neman sa? Me aikinsa ko me ake da shi? Ko ba ka bane wani? Ka san muna da Bukhari. To sai kuma abu na biyu, akwai abin da ake ce masa yambari. To yambarin nan me ake da ita? A wani guri ake neman?
Na'am gwani. A Bukhari a mutanen tsangaya da muka sani, Bukhari wani ƙarfe ne, wani alƙalami ne na ƙarfe da ake yin sa domin zanen kuri da kuma izu. Asalin maƙera, dattawan maƙera tsoffi ba matasa na yanzu ba, sun san Bukhari, su suke iya tsara shi su yi shi. Ana yin sa da tsini guda biyu, ɗaya tsinin mai tsini haka, ɗaya kuma mai tsinin mai baki biyu. Ana iya dangwalo tawada da shi a yi zana alamar kuri da kuma alamar izu, sai a yi mata ado a jikin Alƙur'ani mai girma. Wannan abubuwa ne wanda sai wanda ya kai matakin rubuta Ƙur'ani yake amfani da su, da Bukhari da yambari. To shi wannan zane ake da shi, shi Bukhari da ƙarfe ake yin sa, iyanan kama haka, haka ake yin sa. Kwanaki na je wani maƙeri zai min, ya ce in bari sai babansa ya zo sannan ya mun shi. Haka ake yin sa. An jima ana amfani da shi tun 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 tale tale. Shi ne dogon cokolo yake cewa raba gardama ko. To shi kuma yambari shine tawadar da ake rubuta Alƙur'ani da ita. Tawadar da ake rubutun Ƙur'ani ba ɗaya ce da tawadar da ake rubutu da ita akan allo ba a tsangaya. Ita tawadar rubutun Ƙur'ani yinta ake na musamman. Ana samun gari na inji, garin ƙarfe irin wanda suke yin washi, wani gari yana fita, wannan garin shi ake ɗebowa da kuma wata ciyawa da muke cewa makasa mu a nan karkara, da kuma ƙarafuna haka irin wani fatanya wanda ya tsatsa ko wani abu dai ƙarfe ƙarfe haka. Sai a zo a samu tukunya irin tukunya ƙasa haka, sai a zuba ruwa, sai a saka wannan ciyawar ta bushe makasa, sai a saka wannan ciyawar a ciki, sai a kakkarya ta, a kawo bagaruwa ita ma a zuba, a kawo wannan garin injin a saka, a sa wannan ƙarafunan da sauran kayan haɗi duka, sai a sa a rufe. Sai a sa a rufe ta ɗan ɗauki lokaci saka, sai a riƙa ɗumama ta haka. In ta gama jiƙa ta kai lokacin da ake buƙata, to sannan sai a riƙa tace ta, ana za a ganta tana ƙyalli ta yi kyau. Da ita ake rubutun Ƙur'ani, kuma ita an yi rubutu da ita akan allo to baya wankuwa, yana kamawa sosai. To da ita ake rubutun Ƙur'ani na baƙi kenan. Akwai kuma na wasali, wadda su kuma tawadar wasali da tawadar laftara da tawadar alhamza duka daban take, ita ma yin ta ake da kayan tiri. To wannan dai su ne duka, wannan ana amfani da su ne idan mutum ya kai matakin rubuta Alƙur'ani mai girma a tsangaya. Bukhari na tsangaya, ba Bukhari na Muslim ba, in ji gwani. To Allah ya samu dace, Allah ya kai mu wannan matakin, ya ƙara kai mu, ya ƙara kai mu. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani.